Na'am, mursalai, eh, ulul azmi, oh, mursalai annabawa, na da ulul azmi, na'am. Annabawan da suka zo alqur'ani gaba ɗaya, annaba gaba ɗaya aka ce annabi wanda Allah ya aiko shi amma bai mar izinin ya riskar da aikinsa ba, shine annabi. Wanda yake kuma manzo, wanda da ya aiko shi ya ce kuma ya riskar da manzanci, shine manzo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ce annaba 100,000 ne da 24,000, manzanni kuma 313. A cikin su ulul azmi minar rusuli guda biyar, sai na annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne ulul azmi minar rusuli. Annaba da aka ambata a cikin Alqur'ani 25, sa Annabi Salihu, sa annabi Hudu, sa Annabi Shu'aibu, sa Annabi Musa, annabi Isa, Annabi Sulaiman, annabi Dawud, suna nan dai a cikin suratul Alami an kasa a jere su 10, su 25 Allah ya ambata Alqur'ani, su kadai Allah ya ambata. Sauran kuma sai dai a hadisi ana gamuwa da wasu sunayen annabawa din, amma a cikin Alqur'ani wayannan Allah ya ambata su 25. Ya su annabawa a ba su da wani suna a ce wayannan na Qur'ani suna da wani suna daban, ba su da shi. Annabawa can suna da suna, mursalai suna da suna, ulul azmi suna da suna, amma na Qur'ani a ce ana suna ban sani ba, ko akwai abin da ban taɓa ji ba, ban taɓa. Na'am.